Ƙasashen da suka ci gaba, kowanne ɗa aka haifa ya taso, to dole akwai tsari wanda ga wani tsarin da za a bashi ta yadda in ya girma ya zama balagagge, ya zama matashi, to ba zai jira wani ya bashi ba, ko kuma ba zai jira gwamnati ta bashi ba, a'a, shi da kanshi ne zai je ya nema ma kansa mafita cikin ƙasa ko wani wuri ta yadda zai dogara da kansa, ba sai ya tsaya ya je ya tsaya wani ya bashi ba, ko kuma ya je wata ƙasa bai da cikakkun takardu ana masa wulaƙanci kamar wanda bai da ƙasa bai da gata. Wannan kenan wajen gwamnati kenan. Abu na gaba kuma shine da na ce ilimi. Duk matasan da aka bar ba ilimi, to dole waɗannan matasan su ga kowane irin ƙalubale na rayuwa a cikin ƙasarsu. Yanzu misali zan ɗauka Nijar. Nijar yawancin matasa masu fita ƙasashen nan waje, wallahi yawancinsu ba ilimin addini ba na zamani. Yawancinsu sun taso ne ba ilimin boko ba na zamani ba komai, kawai abin da suka taso suka sani shine bari su je neman kuɗi su rufa ma kansu asiri, su rufa wa iyalansu asiri da ƴan uwansu. Ba wani aikin hannu da suka sani yawanci ba, sai in sun fita ne suke samu su iya wani abu ko kuma su koyi wani abu. Kenan kaga can tushe, ma'ana gwamnati da kuma inda ya kamata a kula da su ba a kula da su ba. Kenan in suka fita su suka san duk za su iya jure duk ƙalubalen da suka gani. Ma'ana karin magana da Hausa ke cewa idan ka ga kusu ya baro ramin shi ya zo ya faɗa wuta, to ya san dalilin da ya sa haka. Kenan dole ɓangaren shugabanni sai sun kula da matasa, sun ba su ayyukan yi, sun darajanta su ta yadda in sun ka taso za su iya kula da kansu. Ko ba gaskiya ba? Ɓangaren matasanmu shine yawanci su matasanmu suna wannan fitar ne wasu saboda na sha faɗa.